Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, barkanmu da warhaka. Har yanzu muna cikin littafin Dawud wallafar Mamuji. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce ko da Dawud ya shigo ɗakin, a inda ya bar Laila tana nan a zaune. Nan ya shige ban ɗaki ya yi brush da sauran al'adunsa da ya saba kafin ya kwanta. Ya fito ya sanya dogon wando fari ƙal mai laushi da rigarsa mai buɗaɗɗen gaba. Ya juyo ya kalle ta, ya ga yadda ta juyar da kai daga gefensa. Murmushi kawai ya saki yana mamakin abubuwan da take masa a yanzu, wanda da ba haka take masa ba. Akwai sakewa sosai a tsakaninsu a da, amma ko yanzu zai yi iya ƙoƙarinsa don ya ga ta dawo hakan. A nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Matsowa ya yi ba zato ta ji ya miƙar da ita, ta yi saurin kallonsa, ya hura mata iska a cikin ido yana cewa, "Kina buƙatar hutu, my love, don haka za mu kwanta da wuri." Cire mata hijabin jikinta ya yi, ya ja ta zuwa toilet ta yi brush. Sannan ta fito, ya ciro mata rigar bacci mai ɗan kauri da laushi ya miƙa mata. Banɗakin ta koma ta sanyo, tana fitowa ya ja ta gaban mirror, ya fesa mata turare tare da tattara mata dogon gashinta ya ɗaure mata. Ya ja ta bakin gado ta zauna. Sannan ya ɗauki ƙafafuwanta ya ɗora a kai tare da kwantar mata da kanta akan filo a hankali, yana kallon fuskarta da ta yi fayau. Sannan ya fita ya je gurin Sufyan. Sannan jima suna magana, sannan ya dawo. Lokacin har ta yi barci cikin 'yar kwanciyar hankali, don ta ɗauka a can gurin Sufyan ɗin zai kwana kamar yadda suka saba a Abuja. Kashe wuta ya yi tare da ƙarasowa ya kwanta a gefenta tare da ja musu bargo. Ya juyo gefen fuskarta ya ƙura mata ido cikin farin ciki mara misali, har sai da wasu irin hawayen farin ciki suka ciko idanuwansa. Bai san wani irin so zuciyarsa ke yi wa Nur ba. Hannunta ya lalubo ya damƙe cikin nasa. A haka bacci ya ɗauke shi cikin nutsuwa. Ita ce ta fara tashi da safe, a hankali ta buɗe idanuwanta sai akan fuskarsa da ke dab da tata suna fuskantar juna. Lamshe idanuwa ta yi tare da sake buɗe su, ta sake ɗora masa. Tsumin sansa ta ji yana taso mata, idanuwanta suka ciko da ruwa. Tabbas ta san har abada ba za ta raba zuciyarta da sansa ba. Sansa a cikin jininta yake, ba za ta iya rayuwa lafiyayya babu shi ba. Ita kaɗai ta san azabar da ta sha a wancan karan da ta rasa shi. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali, ta zare hannuwanta daga nasa, ta sauko ta shiga banɗaki. Alwala da brush ta yau, tana fitowa ta gan shi zaune yana jiran fitowarta. Shi ma alwalar ya shiga yayo, sannan suka yi sallah. Suna idarwa ta miƙe za ta zauna a bakin gado, ta je shi a bayanta, ta tsaya cak ba tare da ta juyo ba. Zare mata hijabin yayi a hankali tare da rungumo ta ta baya, ya zuro kansa ta wuyanta a hankali, ya bata wani lafiyayyen kiss a gefen fuska. Murya ƙasa ƙasa ya ce, "Good morning, my angel." Kasa magana ta yi, sai juyowa ta yi ta kalle shi tare da ɗaga masa kai. Murmushi ya saki tare da janta suka koma gado. Ya kwanta tare da ɗora kansa a ƙafafunta yana kallon fuskarta. Hannunta ya riko yana cewa, "You are my happiness. Ba za ki min magana ba ko sau ɗaya ba?" Shiru suka yi dukkaninsu, a haka bacci ya sake ɗaukar su. Ba su suka tashi ba sai ƙarfe 10. Yana tashi wanka yayi ya fice, saboda sam ya manta za su fita shi da Sufyan. Sai da yayi mata odan breakfast sannan ya aje mata ɗakin, yayi mata kiss akan kumatunta a hankali sannan ya fice. Yana fita ta buɗe idanuwanta. Saboda zuciyarta wata irin nutsuwa take samu, alhalin ita tana ƙoƙarin hana hakan saboda ganin butulci ne da cin amanar aliyarta. Wanka ta yi, ta sanya wani material mai dogon hannu, ta zauna a hankali ta ci abincin kaɗan tare da miƙewa ta fitar da shi ta kai dining. A nan ne ta ga kitchen, sai kawai ta shige ta saka sauran a fridge, sai ta ga fridge ɗin a kashe ya yi ƙura. Komai ma gashi nan a tsare, sai dai ƙura ko'ina a kicin ɗin da kuma falo. Zuwa ta yi ta sawa ƙofar shigowa lock, ta dawo ta gyara kicin ɗin tsaf, ta goge komai, ta wanke na wankewa, sannan ta dawo falo, nan ma ta goge komai, ta kakkaɓe ta share, sannan ta yi mopping, ta kunna AC, sannan ta fesa wasu room spray da ta gani a jere a cikin wata ƙaramar showcase da ke dining area. Yawanci ma duk sun yi expire saboda daɗewa, Amma duk da haka sun ba da ma'ana. Lock ɗin ƙofar ta cire saboda kar su dawo su buɗe ya ƙi buɗuwa. Bedroom ɗinsu ta koma ta gyara tsaf tare da wanke toilet ɗin. Tana gamawa dole ta sake wani wankan. Tana fitowa ba zato ta gan shi zaune a kan kujera yana saka laptop ɗinsa a caji. Jawo ta yayi ya zaunar kan kafafunsa yana kallon fuskarta da ko'ina a jikinta da ke jiƙe da ruwan wanka. Shafa fuskarta yayi tare da sakar mata murmushi ya ce, "Ki maza ki shirya, sweetheart, za mu fita ne." Tashi ta yi, shi ma ya shiga toilet ya yi wanka. Wata doguwar riga ta saka ash color mai ɗan buɗewa. Sai gyalen rigar da ta yafa, ta fesa turaren da mami ta bata. Sannan ta zauna zaman jiransa. Shi ma ya shirya cikin wasu ƙananan kaya. Hannunta ya riko suka fito falo, suka tarar da Sufyan zaune yana aiki sosai a laptop saboda so yake su gama haɗa komai nasu su bar ƙasar. Murya ba ƙwari ta gaisa da Sufyan sannan suka fice. Ya buɗe mata mota ta shiga, sannan ya zagaya ya shiga ya tayar suka fice. Shopping ɗin kayan sawa suka yi da na sauran abubuwan buƙata, sannan suka tsaya a wani restaurant suka ci abinci, duk da ta kasa sakewa sosai har lokacin. Sai yamma suka dawo gida, suna dawowa lokacin Sufiyan ya fita, nan suka yi wanka, ya zaunar da ita tare da sa ta magana dole, tun tana kauce masa dole ta fara masa magana. Da daddare su uku suka yi dinner a dining, saboda Dawud da Sufiyan da kansu suka shiga kicin suka yi mata girki na musamman. Duk yadda ta so daurewa sai da ta yi murmushi, ganin yadda suka yi kace-kace da jikinsa wurin aikin. Babu laifi abincin ya yi ma'ana. Ta ci kuma ta yaba wa Sufiyan da Dawud. Sai dai ta bi shi da wani irin kallo wanda ya kashe jikinsa. Ya riƙo hannunta ya yi kissing ɗinta ya ce, "I love you, Nur." Murmushi ta saki a hankali saboda ganin Sufiyan na gurin. Sosai suka saki jiki suka ci abincin. Suna gamawa ta so tattarawa suka hana ta. Su biyun suka tattara komai suka gyara gurin. Ta zauna sai dariya suke bata. Dole Dawud ya riƙe ta sai da suka ɗan yi hira tare da Sufiyan a falon. Haka suka dinga janta da hira suna ƙoƙarin ganin ta saki. Sun jima a falon sannan suka shige. Yau ma bacci suka yi cikin kwanciyar hankali. Washe gari ma su suka yi mata girki har da su baking. Ta yi dariyarsu sosai saboda yadda fulawa ta yi musu kaca-kaca. Waya Dawud ya bata ya ce ta yi musu hoto su ajiye wa Jazz. Sai da suka gama suka je suka yi wanka, ita kuma ta gyara wurin. Cikin kankanin lokaci suka sauya ta, ta fara sakewa da su. Dan tuni ta saki jiki da su, musamman Dawud da babu ruwansa, ko ina nuna mata soyayyarsa yake yi. Shopping da gurare da ɗan dama duk suna fita, ko gurin mom ɗin Jazz zuwan su huɗu, ko ita ta fara sabawa da ita. Aliya kuwa sosai take jin jiki, ganin babu wani sauƙi ya sa Ammi da Bilal sawa kansu juriya da danganar rashin Laila, suka mai da hankali gurin kula da Aliyar. Ƙarshe dai Abba ɗaukar ta yayi suka yi komawar su Lagos. Saboda ba ƙaramin zafi da takaicin rashin ganin Dawud da dadinsa har ma da Tahir yayi ba a gurin lalurar ‘yarsa ba da kuma rasuwar ‘yarsa ɗaya. Suna dawowa haka aka dasa sabuwar jinya. Abu biyu ke cinta shine rashin Laila da rashin Dawud. Ta rasa ta yadda za ta sa wa kanta dangane rashin ɗaya daga cikinsu. Mum kuwa sabon tashin hankali ta shiga ranar da Sami suka ɗauke Aliya suka bar garin. Ta yi kukan rashin kowa tare da ita. Nan ta mayar da hankali gurin neman inda Dawud ya shige, hankali a tashe. Sara ranar da ta bar gidan ta isa airport ta sauka a Lagos. Har lokacin ba ta cikin cikakkiyar kwanciyar hankali. Da farko layin gidan ta tsaya ta kira Siyama a waya ta fito. Tana isa gabanta ta tsaya, Sara ta buɗe baki za ta yi magana, ta ɗauke ta da wani gigitaccen mari. A zafafa ta ce, "Sara, idan mutane na da ƙawaye irin ku, to ba sa neman maƙiya kwata-kwata." Dafe fuska Sara ta yi cikin tsananin bakin ciki da zafin marin, ta dago tare da ɗaga hannu za ta shaƙo Siyamar, ta ji an riƙe hannunta ta baya, ta juyo ta ga gayunta ne. Kafin ta yi wata magana suka rufe bakinta tare da matse ta. Siyama ta watsa mata wani mugun kallo da idanuwanta da suka yi mugun kumbura saboda kuka ta ce, "Zan nuna miki bana wasa da alkawari idan na ɗauka. Saboda alkawari ne na yi, duk wanda ya taɓa Tahir ɗina zai yi da na sani. Za ki biya abin da kika aikata, Sara, saboda zan riƙe ki har sai ranar da Tahir ya bayyana a gare ni cikin ƙoshin lafiyarsa. Gayu, ku je da ita, ku ajiye ta cikin bakar azaba, ku yi ta hutawa da ita har sai lokaci ya yi. Dama can sauran wani ce, babu komai a jikinta." Hawayen bakin ciki da tsoro ne suka gangaro wa Sara, ta fara fusge-fusgen kwacewa, amma sun toshe mata baki tare da tura ta mota, suka wuce da ita tana waiwayen Siyama. Share hawaye Siyama ta yi cikin tsananin damuwa da rashin sukunin zuciya. Sun daɗe da yi wa raguwar zuciyarta ƙaura tun ranar da ta kashe Maska.
Satin su 2 a can suka shirya cike da murna da ɗoki suka wuce tare da mahaifiyar Jazz, saboda washe gari suke saka ran fitowarsa. Suna isa suka sauka a wani babban hotel. Mum ɗin Jazz sam ta kasa sukuni saboda farin ciki. Dukkaninsu su ma cikin farin ciki suke, har da shopping suka yi masa na kayan da zai saka da sauran abubuwan da suka san yana so da buƙata. Washe gari tun safe suka shirya, ƙarfe 7 a bakin prison ta yi musu, hannunta na cikin nasa. Ƙarfe 10 aka fito da shi, wani irin kuka mum ɗinsa ta saka tare da ƙarasawa da gudu ta rungume shi, ya riƙe ta gam yana sakin ajiyar zuciya. Lokacin da suka rungume juna da su Dawud, hawayen farin ciki ne suka rinka fitarwa da na bakin cikin ganin yadda ya koma. Yana sauke ido akan Nur ya kalli Dawud da sauri tare da Sufyan suka ƙara rungume juna cikin farin ciki, sannan suka ɗunguma zuwa masaukinsu. Har magunguna sai da Sufyan ya rubuta aka kawo musu, suka bashi ya yi wanka da gyaran fuska tare da cika shi da abinci kala-kala har sai da ya dakatar da su. Yana gamawa suka bar shi ya kwanta bacci saboda magungunan da suka bashi. Bai tashi ba sai tsakiyar dare. Ya yi wanka, ya yi alwala, ya zo ya yi sallah. Sosai Sufyan ya yi mamaki. Nan sabon farin ciki ya lulluɓe shi. Jazz ɗinsu yanzu ya zama musulmi. Dawud ma da ya ji da safe sosai ya yi farin ciki. Mum ɗinsa kuwa kada ran kada han. Bata damu ba saboda ba za ta iya hana shi abin da yake so ba. Godiya ya yi wa Nur da ta kasance tare da abokinsu. Kwanan su 2 suka koma New Jersey. Ranar da suka dawo da kanta ta yi musu dinner tare da mum ɗin Jazz saboda har dare sosai tana gidan. Da daddare shigar da ita jikinsa ya yi sosai suka yi bacci saboda zazzaɓin da ya rufe ta na gajiyar kwanan da ta yi tana aiki. Kwana 2 suka yi suna ba wa Jazz kulawa sosai. Tuni ya fara dawowa yanda yake, nan suka karasa abin da suke yi suka tattara suka sauka a Port Harcourt. Inda nan ne asalin Sufyan, duk da ba shi da kowa marayan Allah ne, mum da dad ɗinsa shi kaɗai suka haifa, kuma sun rasu tun yana karatu. Babban gida ne sosai mai flat huɗu. Kowanne flat da falo ne da kuma three bedrooms a ciki. Kowanne yana da banɗaki da kitchen a ciki. Tun Maska na da rai suka gina shi da niyyar za su zauna a ciki da matayensu wata rana. Kowannensu da flat ɗinsa kuma da sunansa a jiki. Sufyan da Jazz a na Sufyan ɗin suka sauka, sai Dawud da matarsa da suka sauka a nasa. Sai da suka yi baccin gajiya sannan suka fita suka samu abinci. Kowa ya ci, nan suka zauna babu ɓata lokaci suka kira meeting da waɗanda za su fara yi musu aiki. Sai dare sosai suka gama, nan aka shigar da komai suka saka hannu, washe gari suka saka musu kuɗi a banki aka fara shirin aiki. Dawud asibiti ya sa aka gina musu. Sufyan kuma wani kamfani da za su riƙa shigo da kaya, sai Jazz da ya sa a yi masa masallaci, Allah ya kai ladar wa Maska. Kuɗi sosai suka saki aka fara yi musu aiki, kwanakin nan sam ba sa zama, busy suke sosai saboda kwanciyar hankali da rayuwarsu ta da ta dawo musu, sai dai a yanzu ko kallo mata ba su ishe su ba, sun mai da hankali sosai gurin ayyukansu. Sosai yanzu Laila take kewar gida, saboda kullum sai ta kira wayar Aliya amma ba ta zuwa, ta mi kuma ba ta taɓa samu ba. Sosai hakan ke damunta, sai dai ta haƙura ne saboda ya yi mata alkawarin za su koma gida idan komai ya daidaita. Yau da wuri ya dawo ya baro su a can, yana shiga a falon ya ganta zaune tana kiran waya. Ga alama yau ma ammin ko Aliya take kira. Zama ya yi a kusa da ita tare da cusa kanta cikin wuyanta ya ce, "Sweetheart, water." Miƙewa ta yi ta ɗauko masa ta kawo masa ya sha, yana kallonta da lazy eyes ɗinsa da suka yi laushi. Yana gama sha ya riƙo hannunta tare da ajiye ruwan. Ya jawo ta jikinsa yana sake kafe ta da idanuwansa, hada fuskarsa yayi da tata yana goga hancinsu, idanuwansa cikin nata ta rufe idanuwanta a hankali. A hankali ya ɗora bakinsa a nata a karo na farko da yayi kissing ɗinta. Wata nutsuwa ce ke ƙaruwa a cikin jikinsa. Da ƙyar ya iya sakinta ya kalli fuskarta da jajayen idanuwansa, duk da haka goshinsu na haɗe. Tashi ya yi riƙe da hannunta suka shiga bedroom ya shiga wanka. Yana fitowa ya yi sallar magrib. Ita ma ta shiga ta yi alwala ta fito ta tayar da sallah. Suna idarwa falo suka koma ya kwanta a jikinta yana waya da Dr. Akil wanda tuni ya dawo nan, wanda kuma ya ce zai yi aiki a asibitinsu. Tare da Sufyan ya je ya yi sallar isha. Daga can nan suka zo suka yi dinner gaba ɗayansu tare da taɓa hira kaɗan sannan suka wuce. Wanka ta shiga, tana fitowa ta ciro riga za ta saka, ta ji ya riƙo hannunta tare da matsowa a hankali ya rungumo ta ta baya. Tare da sakin ajiyar zuciya a hankali saboda good body contact da suka samu, saboda shi ma dogon wandon bacci ne kawai a jikinsa babu riga. Juyo da ita yayi a hankali suna fuskantar juna.
Ya haɗe fuskar su, hancinsu na gogar juna, hawaye ne ya ga sun zubo mata, ya saki murmushi a hankali tare da sake matse ta, yana limshe idanu, murya ƙasa-ƙasa sosai ya ce, "Nur, insha Allah ba za ki koma gida ba sai da unborn babynmu a cikinki," ya faɗa yana shafo cikinta ta cikin towel ɗinta. Ɗauke numfashi ta yi tare da rufe ido saboda yadda ya shafo cikin nata. Zame towel ɗin ya yi, ta yi saurin juya masa baya. Hawayenta na sake saukowa. Ya zuro kai ta wuyanta tare da zura hannuwansa ya rungumo ta. Ya cicciɓe ta, bai sauke ta ko ina ba sai a kan gadonsu. Tare da zura hannu ya rage hasken wutar ɗakin. Ita kuwa tun hawaye na fita har ta fara shishshekar kuka. Sautin kukanta da ke fita a hankali shi ke ƙara masa ƙaimi akan abin da yake niyyar yi. A haka dai har ya samu abin da yake nema. Washe gari ba ita kaɗai ta tashi da zazzaɓi ba, har shi, saboda sosai ya kwanta zazzaɓi mai zafi, saboda shi kam ya ji abin da bai taɓa ji ba. Ya yi kukan farin ciki da na daɗin jin Nur ɗinsa daban da mata. Sai yau ya tabbatar da akwai mata irin yadda su Sufyan ke faɗa a da. Da ƙyar ya yi controlling kansa ya bar ta ya yi wanka, ya zo ya kai ta ta yi, kowannen su jikinsa na rawa saboda tsabar zazzaɓi. Da ƙyar suka yi sallar asuba. Suna kwantawa baccin tsananin gajiya ya ɗauke su mai nauyi. Ba su tashi ba sai bayan ƙarfe 10. Shi ne ya fara tashi, ya buɗe idanuwansa a hankali ya sauke su akan fuskarta da ke kusa da shi, saboda akan filo ɗaya suka ɗora kansu. Nan ya ƙara rungume ta a cikin jikinsa. Lumshe ido ya yi yana tunano abin da ya ji a jiya. Tabbas Nur tasa ce, ba zai iya rayuwa babu ita ba. Bakinsa ya kai kan nata. A hankali ya yi kissing ɗinta har sai da ta ɗan motsa, ya shafo wuyanta tare da sakar mata numfashi mai ɗumi a wuyanta, ƙasa-ƙasa ya ce, "I love you, my angel." Bude ido ta yi sai a cikin nasa. Za ta rufe ya yi saurin girgiza mata kai a hankali tare da sakar mata lazy smile yana kallon fuskarta. "God bless you, my love. Kin sauya rayuwata gaba ɗaya. Ke ce kwanciyar hankalina. Ina matuƙar ƙaunarki. Dukkan abin da zai sake faruwa kar ki bar ni dan Allah. Wannan karan idan kika bar ni zuciyata bugawa za ta yi. Ba zan iya rayuwa ba. Dan Allah Nur, kar ki sake bari na, kin ji?" Kasa magana ta yi saboda sabon son sa da ke tsaga jikinta ta ko'ina yana shiga. Tabbas ita ma ba za ta iya rayuwa a yanzu babu shi ba. Shigar da kanta ta yi jikinsa ta lafe, a hankali ta furta, "I love you too." Hawayen farin ciki ne suka sauko musu a tare, ya sake shigar da ita jikinsa yana shafa wuyanta, sannan ya ɗago fuskarta ya haɗe bakinsu yana sake zame rigar baccin da ta saka bayan idar da sallar asuba, dan jiya daman bai bari ta saka ba. Raɗaɗi da gajiya take ji sosai, amma ba za ta iya hana shi ba. Haka ta daure a karo na biyu. Wannan karan ya jima sosai sannan ya ƙyale ta. Da kansa ya ɗauke ta ya gyara mata jikinta, suka fito, ta shirya cikin ƙaramar riga mara nauyi, ya kwantar da ita yana jera mata sannu da kuma kalaman soyayya. Haka ya shirya ya fita ya haɗa mata tea, da ƙyar ta sha rabi, ya jawo ta jikinsa, sannan ya ɗauki wayarsa ya kunna ya lalubo nambar Jazz ya kira. Yana ɗauka ya sanar da shi sunayen magungunan da yake so tare da breakfast, saboda ba zai samu fitowa ba a yau saboda angel ɗinsa ba ta jin daɗi. Kasancewar dukkaninsu likitoci ne, hakan yasa suka fahimci abin da ya faru. Da kansa ya fito ya yo siyayyar abinci kala-kala tare da magungunan ya dawo. Shi da Sufyan suka isa ƙofar falon tare da yin knocking. Yana buɗewa suka kalle shi suna ƙunshe dariya. Ya haɗe fuska don ya riga da ya san dariyar da suke masa. Suka shigo, Jazz ne ya ajiye kayan a hannunsa ya ce, "Malam, wannan fuskar da kake ɗaurewa mutane da sanyin safiya fa?" Dariya Sufyan yayi yana cewa, "Ƙyale shi Jazz, he is trying to avoid us. Ai ya san abin da za mu faɗa masa." Subuce masa murmushi yayi ya kalle su tare da ɗaukar maganin ya ce, "Ban da time ɗin yanzu, my angel ɗina tana buƙata ta a yau gaba ɗaya, kai har ma da gobe. Saboda haka ku je ku yi abin da kuka ga dama, can ta matse muku." Abincin ya jera mata a tire ya ɗauka ya nufi bedroom, yana ji suna masa dariya, Jazz ko har da cewa, "Easy man, kar ka je ka faɗi da tire ɗin gurin rawar jiki, first in history." Dariya Sufyan ya yi, sannan suka zauna suna tattaunawa har sai da ya gamo bata abincin da magani ya fito, suka yi nasu breakfast ɗin tare, suna sake tattauna maganar aikinsu da ya yi nisa saboda kaɗan ya rage a kammala asibitin. Dama sun fi so a fara kammala shi su fara aiki, saboda tuni suka fara tara takardun ma'aikatan da za su yi aiki a asibitin. Yinin ranar Dawud ko harabar gidan bai leƙa ba, ita ma ranar kasa komai ta yi, shi ke mata komai, haka ta wuni a jikinsa kwance, sai sallah kawai ke tada su, kunnuwanta har sun riƙe kalmar "I love you" ɗinsa.
Saboda ko motsawa ta yi sai ya ce, "Sannu sweetheart, I love you." Da daddare ma tare suka yi wanka, ya saka mata kayan bacci masu kama da babu, suka kwanta suka yi bacci mai daɗi cike da kwanciyar hankali. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin White